Wannan shine Sheikh Abdul Jabbar shi ma har yanzu sosai an lura yi. Wannan shine Sheikh Abdul Jabbar. Haka nau'in wa'azin shi yake. A cikin irin wa'annan wahamomin ba zan yi ta'aliki da yawa ba, amma zan nan yi kaɗan insha Allah. A cikin irin wa'annan wahamomin nashi ne ya wahamanto kan shi ya sawwala mashi akan cewa a cikin kabari babu azaba. Shi ɗin ma saboda kada ya zama kaman ko da'awa na yi, bari in ga ko zan iya, bari in ga ko zan iya sawa.
Muna magana ne akan abin da ya zo a me a littattafan sunna ba a littattafan. Muna magana ne akan abin da ya zo a me. Canaki ko Lahadi na yi kiran nan.
Ina so.
Wannan ai abin take nuna kawai shine cewa ba a kabari ake azaba ba. Da a kabari ake wannan azabar da ake faɗa ne wa alu fir'aun, to da ba mahallin yinta, domin sharaɗin yin ta ita dukkan hadisan nan daga cikin abin da na faɗa muku a rayuwar mutuwa, cewa daga ganin maganar nan ba wahayi ba ne, shaci faɗan ne.
Wannan shine ilimi.
Shine yanayi ɗaya ake ta faɗa, kai ka ce duk mutane a yanayi ɗaya suke mutuwa, kuma duk mutane a yanayi ɗaya ake jana'izar su. Ya kamata idan alimul ghaibi ne ke maganar nan a ji duk kowane yanayi ambatansa ya zo. Mutum nawa ne ya mutu bai da kabari? Nawa ne ya mutu a gobara ko ne kurmus? Nawa ne namun jeji suka cinye? Nawa ne wani abu ne salwantar da shi ba a yi kabari ba? Kenan su tun da ba a musu kabari ba sun fita daga wancan lissafin. To kenan wato maganar Ubangiji kawai ta takaita ne kan waɗanda aka yi wa kabari. Sauran waɗanda aka yi wa kabari ba ya sallame su ya fice.
Wannan shi ma shine Sheikh Abdul Jabbar da kanshi. Ba wani yake magana ba madadin shi, shi ɗin ne. Sheikh Abdul Jabbar. To wannan istidlal ɗin da ya yi, wannan kafa dalilin da yake badawa akan cewa babu azaba a kabari, wahami ne nashi. Daga ran shi ya fito. To amma shi ne a wurin jahili ilimi. Ina so a lura da wannan sosai a gani. Dalilin shi shine cewa ai wasu ba abin ne sa a kabari. To idan ana yin azaba a kabari su ɗin fa. Shine dalilin shi, shine iskalin shi akan waɗanda suka ce akwai azaba a kabari. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa haka bi ali fir'auna su'ul azab annar yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyan wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Wannan ayar da ire-irenta a cikin Alkur'ani su ne malamai hadda Ahlus sunna ba 'yan shi'a kawai ba suka dogara da su akan cewa akwai azaba a cikin kabari. Ya fa kuma Sheikh Abdul Jabbar akan cewa kabari ma'anar shi guda biyu ne, kabari nau'in shi guda biyu ne, ba ma'ana ba, nau'i biyu ne na kabari a cikin addinin musulunci da kuma Alkur'ani. Akwai abin da ake ce ma alƙabrul fiqhi, sannan akwai abin da ake ce ma alƙabrul kalami. Alƙabrul fiqhi wato kabari na fiqhu wanda dokokin fiqhu suke da dangantaka da shi, shine wannan wanda yake da alaka da jiki, wanda Sheikh Abdul Jabbar yake ashkalawa akai, wanda shine ake mashi shine ake mashi wasu aikace-aikace idan ruhi ya rabu da jikin mutum, saboda mutum ruhi ne da gangan jiki. Kuma abin da yake faruwa a lokacin mutuwa shine raba wayannan guda biyun. Idan aka zara ruhi daga jiki sai a ce mutum ya mutu, ba wai yana nufin ya ƙare ba ne, shi jikin a nan duniya yake tsayawa, dama daga ita yake. Min haka khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum, haka Allah subhanahu wataala ya faɗi. To wannan jiki ɗin shi dama nan zai tsaya, dama daga ƙasa yake. To kuma shine ake mashi wa'annan abubuwa guda huɗu saboda kada ya riɓe da mutane. Shine za a yi mashi wanka, za a sa mashi likkafani, za a yi mashi sallah, sannan za a binne shi. Wannan an gama da jiki kenan.